أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Shugaban Mata, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, a jerin waɗannan kwanakin da ake gabatar da shi wannan shiri na Shugaban Mata, malamai suna ana tattaunawa daban-daban a cikin jeri kwanaki 10 kenan. To a yau ma muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ali, wanda shine babban malamin da zai mana jawabi a cikin wannan shiri na yau kenan. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, za mu je hutu takaitacce, idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku kasance tare da mu. Na masu kallon mu, barkanmu da sake dawo a cikin wannan shiri, wato Shugaban Mata, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka. Kuma kafin mu tafi takaitaccen hutu, mun yi muku bayani akan akwai shehin malamin mu Sheikh Muhammad Ali, wanda shine zai mana bayani a yau kenan. Kuma idan ba a manta ba, wato shi wannan shirin, wato sunan maudu'in shirin na yau da malam zai tattauna akan sa shine za a tattauna ne akan abin da ya shafi Fadak. Insha Allah za mu koma ga malam. Akaramakallahu, shin masu kallon mu za su zo su ji menene Fadak ɗin nan ma tukunna? Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu a irin wannan lokaci a gidan wannan TV mai albarka mai suna Alwilaya TV Hausa, a inda insha Allahul azim za mu yi tsokaci ko kuma bayani gwargwadon hali kan abin da ya shafi maudu'u mai suna Fadak da kuma abin da ya gudana akan shi wannan Fadak ɗin.
Fadak. Na'am.
Da farko, wala Allah kafin zamanto na shiga cikin takamaimai shi maudu'in namu, zan so in taya al'ummar musulmi na faɗin duniya ga baki ɗaya, musamman ma mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, da wannan marsiya da wannan ta'aziyya mai raɗaɗi a cikin zukatan muminai na faɗin duniya baki ɗaya, shine wato shahada ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu ko shakka cewa duniya ta ga musiba da shahadar ita wannan baiwa tsoka ta jiki mai albarka, shine jikin Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
A taƙaice kenan, muna taya su al'ummar musulmi kenan na bakin na faɗin duniya baki ɗaya da shi wannan wato rashi da ita wannan shahada, kamar yadda na yi bayani a kai. Maudu'i ka abin da ya shafi Fadak, maudu'i ne wanda yake mai faɗin gaske, kuma in aka ce Fadak, wala Allah ya zamanto akwai wani mahanga da su makarantu na Ahlul Bait alaihi salam, ina nufin mabiya kenan, mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma yan uwanmu Ahlus Sunna. Wato ya ce wani al'amari ne na tarihi da ya gudana a shi kan abin da ya shafi Fadak. Amma kamun ko ce kafin in shiga cikin bayani kan ma'anan menene Fadak ɗin, wallahi in ƙara ishara zuwa wani abu yana da muhimmancin gaske a tattare da shi wannan zama namu. Abin da ke da muhimmanci shine cewa kun san da ita wannan, su masu kallon mu kenan, wannan tasha tamu mai albarka mai suna Alwilaya, Kuma tashan kuku masu kallon mu, kun santa da wani ɗabi'a, shine cewa wato bata cika wato yin bayani ba ba tare da dalili ba.
Wilaya, na'am. Na'am, ba tare da hujja ba.
Ba tare da hujja ba. Sannan kuma ita wannan tasha a ɗabi'anta bata cika wato yin wani bayani ba wanda zai iya kawo kacce na ce a tsakanin al'ummar musulmi.
Zai kawo Surutu kenan.
Ahsantum.
Ko faɗa haka da sauransu.
Wannan ba ɗabi'an ita wannan tasha ɗin ba ce ba. Abu na uku kuma shine cewa abin da za mu faɗi a nan wurin wani abu ne wanda ya shafi tarihi.
Allah.
Shi kuma iya abu ya shafi tarihi, to kowane ɓangare zai iya jin wani abu wanda yake wala Allah ko bai masa daidai ba shi.
Haka ne.
Shi tarihi, ɗaya daga cikin matsaltsalinsa, misali zai iya faɗin wani abin da shi wani bai sani ba.
Haka ne.
An gane ko? Wanda wala Allah yan an faɗa zai ji ciwo, Zai ji raɗaɗi a zuciyarsa, amma ba wai yana nufin cewa ba an yi ne don a cutar da shi misali.
Zai ji ciwo a zuciyarsa.
An gane ko? A'a, an yi ne don a faɗi abin da ke cikin tarihi. Ba zai wuce fiye da haka ba.
Abin da magabata suka rubuta.
Ahsantum, kamar yadda magabata suka rubuta.
Suka
Wala Allah yanzu bayanan da za mu yi ya zamanto wasu daga cikin wato 'yan uwanmu Ahlus Sunna, musamman ma da suke ko da suna tare da ita wannan tasha, su ma sukan yi bayanai gwargwadon yadda suka fahimta na al'amura daban-daban. Za su ga cewa to ai wannan bayanin misali, za su ga cewa ko bai dace ko abin da ya kamata. Sai mu ce wannan kuma in an koma ɓangaren da ake shi mishi wato amana ta ilimi, to kuma kaga an ci amanan ilimi kenan.
An ci amanar ilimi.
So kenan abin da nake son ishara shi a nan wurin, Malam Mustapha, zan yi ishara akan cewa ne abin da za mu faɗa abu ne wanda yake kawai na tarihi.
Na'am, malam.
Ba wai za mu faɗi ba ne da nufin cutar da wani ko misali wasu ƙungiya ko abin da ya kama da haka.
a cutar da wani,
An gane ko?
Na'am.
Allahumma illa iyaka kawai shine kasancewa mu ya gudana.
Na'am, bayani ne zai zo kuma zai biyo.
Mu ba namu ba ne mu yi hukunci. An gane ko? Hukunci na su masu kallo ne. Ba namu ba ne ba mu ɗauki mutum mu ce mashi yanzu misali mu mashi matsaya. A'a, almuhim mu faɗa abin da tarihi ya rubuta. Hukunci ya rage muku ku masu kallo. An gane ko? Mutum a matsayin mai hankali zai ga cewa to akwai abin da ya kamata ya yi. Shine bari je ya bincike. In ya binciko waɗansu abubuwa ya ga misali cewa abin da aka faɗa haka ne, to ka ga yanzu shi ya rage masa.
haka ne, Hujja ta rage gare shi.
Ahsantum. Mu aikin mu mu faɗa me ake cewa abin da ke cikin tarihi. Wannan shine kawai abin da ke son ishara kan shi, saboda kadiya ta Fadak kadiya ce wacce ta gudana a tsakanin 'yar manzan Allah Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma wato halifa na farko, da halifa na biyu da halifa na uku. Wato ina nufin kenan Umar da Abubakar da kuma Usman. Ƙadaya ce ko in ce al'amari ne wanda haddasa da kai ga 'ya'yan misali irin 'ya'yan Mu'awiya. An gane ko? Tarihi ne mai yawan gaske. Kamar da na faɗa cikin zamana cewa akwai maganganu masu yawa, amma mu abin da ya dame mu a wannan zamanin mu faɗi menene ya gudana a taƙaice, ba wai dukkan abin da ke cikin shi tarihi ɗin ba akai.
Haka ne, akan maka.
Saboda ina so in magana da sunan da yawun Alwalaya ne, saboda Alwalaya a ɗabi'anta ba a santa da wato sa Zagi ko kuma sa misali abin da ake ce mishi wato tayar da hankali a cikin al'ummar musulmi.
Ko cin mutunci.
Ɗabi'an alwilaya shine ita kowa nata ne, sawa'un musulmi ne ko kuma wanda ke ba musulmi ba ne ba, duk wato da ake cewa na mutane na alwilaya, kuma su ita wilaya ma tasa ce.
Hadafin shi ita wannan tasha ɗin shine haɗa zukatan al'umma da kuma karantar da su da ilmantar da su.
Ahsantum, gafarta malam. So kenan yana da littafi mai suna Mu'jamul Buldan. Wala alai zaman to na yi ishara akan shi wannan littafi din. Wato in faɗi mai abin da ke cikin littafi din kan ta'arifi da ya mana na Fadak.
Fadak, na'am.
An gane ko? Littafi ne wanda yake wato na Abdullahi Maza Al-Hamawi Al-Rumi Al-Baghdadi, mai ake cewa Al-Baghdadi. Mujalladi na 3, ya yi wafati a shekara ta ɗari wato shidda da ashirin da shidda na hijiran manzon Allah. A ciki ya yi mana me ta'arifi, me ake ne da Fadak. Ya yi mana bayani. To littafi ne wanda yake sananne a wurin 'yan uwanmu wato ahli sunna. Saboda kenan ya yi ishara wacce ni ma zan faɗi abin da shi ya faɗa a kai, amma ba duk abin da ya faɗa a kai ba ne ni ma zan me ake cewa zan kawo komai da komai. Zan da ya faɗi wasu wuraren ne kasantuwar ya yi bayani mai tsawo a kai. A nan wurin ya kawo babe mai suna babul fa'i waddali wa ma yali hima. Babe ne wanda a cikin shi kan fara da harfi na fa da kuma dal da abin da ke biyo bayan su waɗannan harfan guda biyu ɗin. A ƙarƙashin wannan babe ɗin sai ya fara da wata kalma mai suna faddanu. Daga nan bayan ya ƙare bayani akan ta sai ya zo akan kalma ta fadaka. An gane ko? To a nan wurin shi sai fara da me? Fadaku. Nuktatai ne ma daɗin ta fadaku. To sai ce bit tahrik wa akhirihi yake cewa kaf, wato kace Fadak, wato shine tahrik ɗin kenan. Fa da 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 kuma ku bit tahrik kenan. Yake cewa qala Ibn Duraid. Ibn Duraid shi ya ce, Ibn Duraid ya faɗa cewa faddaktul qutna tafdikan idza madha idza nafashtahu madha wa Fadak. Kaman ka ce na niƙa ko na daka misali, ko na naɗa abin da ke cewa wato auduga. An gane ko? Kamar yana so ya kawo wani ma'anan me ake nufi da asalin me Fadak ɗin.
Fadak, na'am.
Daga nan sai ya ce ƙaryatun. Alƙarya ce, ƙauye ne. Bil Hijaz, da yake a yanki na Wato me ake ce mishi, yankin da muke ce mishi Makka da Madina.
Hijaz. Na'am, su ne Hijaz.
An gane ko? Hijaz kenan. Yake cewa wannan yanki din, wannan ƙauye din, qaryatun bil Hijaz bainaha wa bainal Madina yawman wa qila thalathatu madha afa'aha Allahu ala rasulihi fi madha fi sana sab'i sulhan wa dhalika anna an-nabiyya lamma nazala Khaybara wa fataha husunaha ولم يبقى إلا ثلاث واشتد بهم الحصار راسلوا رسول الله صلى الله عليه وآله يسألونه أن ينزلهم على الجلاء وفعل وبلغ ذلك أهل فدك فأرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يصالحهم على النصف من ثمارهم وأموالهم فأجابهم إلى ذلك فهي مما لم يوجف عليه بخيل ولا ركاب فكانت خالصة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan bakin nan wala alai zamanto na ɗan yi ishara kan menene ya faɗa a kai shi mai littafi ɗin.
To akramakallah.
Ya ce Fadak ƙauye ne, wani yanki ne, ƙarya ce a kusan wato Madina. An gane ko? Yake cewa tsakaninta da misali Madina akan ɗauki kwana 3 ne. Afuwan, Kwana 2 a tafiya.
Kwana biyu. Yawa, na'am.
An gane ko? Wasu suka ce a ai kwana 3 ne, wato dai akwai tazara. An gane ko?
Akwai tazara sosai.
Tazaran akwai masafa, tunda a wannan lokacin mutane ai sukan yi tafiya ƙasa ne.
Ƙasa ne, na'am.
Ba in yau ne wala Allah kwana 2 ɗin zai zama tawaini ne.
Yini ɗaya da
An gane ko? To yake cewa wannan wurin Wato shi Fadak ɗin kenan. Kaga ashe asalin kalma ta Fadak ƙauye ne, wani yanki ne.
Ƙauye.
An gane ko? Amma yankin na su wane ne? Na Yahudawa ne.
Yahudawa ne, na'am.
An gane ko? So kenan yanzu Fadak, daga yawan an ce Fadak, an san cewa ƙauye, asalinsa wani ƙauye ne na Yahudawa.
Yawa, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzansa shi. An gane ko? A shekara ta, me ake cewa, ta 7. Da ya bashi, ya basa ne ta hanyar sulhun da shi manzan Allah ya yi tsakaninsa da Yahuda wanda suke zaune a wannan yanki din na Fadak.
Na Fadak, na'am.
Sabar kake cewa a lokacin da manzan Allah ya sauka a Khaibar, ya buɗe kaman abin da ake ce mishi gano, bari mu ce mishi ganuwa. An gane ko? Husuna, wato akan zagaye gari da waɗansu ababe kaman katangu haka, da nufin a hana su abokan gaba su shigo. Wala Allah su Yahuda suna ganin manzan Allah matsayin abokin gaba.
Abokin gaba su ne, na'am.
To sai su yi kaman ganuwa ta zagaye shi wannan yanki din, ta yanda shi maki idan zai shigo an san da shigowansa misali. To shi manzan Allah sai ya sauka a Khaibar da nufin zai buɗe wannan ƙofofi ɗin na su ganuwa.
Na'am, ya shiga.
An gane ko? To da suka cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ma zai yi nasara akan al'amarinsu, shine sai suka ce to abin da ya kamata a yi, tunda ya riga ya zagaye su shi manzan Allah ɗin. Yanzu ba sa da wata mafita a kai.
Yana so zai ci yaƙi, zai ci Na'am na'am.
Suka cewa kuma in abin da manzan Allah ɗauki mawkifi a kai ya ce zai aikata shi, to za a ɗan fasha wahala sosai.
Haka ne.
Sai suka ce to bar a yi sulhu, a sasanta a tsakanin ɓangarori guda biyu, tsakanin shi manzan Allah da kuma su Yahuda wannan yanki ɗin.
su Yahudawa.
Sarki na me suka yi? Sai suka aika wa manzan Allah
Sallallahu alaihi wa sallam.
da ɗan saƙo. Wato risala ana wani rasul yana nufin wato ɗan saƙo.
Sako, na'am.
Suka aiki shi ɗan saƙo zuwa wajen manzan Allah cewa abin da muke so da shi, abin da muke nema ga wurin a wurin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine wato ababen da ya zo da nufin cewa zai zo ya aikata a wannan yanki din, to yanzu ya aje, Ya haƙura, ya dawo daga wato ƙudurin da ya ɗauka akai, a zo a yi sulhu.
Ya haƙura. Ya kwance ɗamarar yaƙi.
Ya kwance ɗamar, ahsantum. Ya kwance ɗamararsa ta yaƙi. Sau kenan a zo a yi sulhu, mu mun yarda mu bashi rabe na Fadak, na wannan ƙauyen namu. Ka taɓaran waje ne. Yanzu mu za mu yi sulhu da kai ya manzan Allah akan ka bar mu, mu baka mi rabe na mi?
Na wannan Fadak.
Na wannan ƙauyen namu wanda muke zaune a kai. Kuma ka san an ce ƙauye a wancan lokaci ɗin wato fauri ne faffaɗa. Kada ka yi tsammanin ƙauye irin na yau. Ƙauye a yau, kasantuwar duniya tana ƙara matsewa, mutane kowa yana ƙara wato wawaran waje, sai zamanto yanzu a ƙauye za a gan shi wani ɗan wurin yanki ne kaɗan. Amma a wancan zamani ɗin ƙauye fa yana da girma sosai, inda za a misali ga yankinsa, an gane ai. Yawwa, to shine suka nemi cewa to ya kamata su ba manzan Allah rabin shi wannan ƙauye ɗin. Wato kaga tunda an ci za a ba shi rabe, duk abin da wannan ƙauyen yake da mallaka a kai na dabinai, na 'ya'yan itatuwa, na abin da wato wannan yankin yake yin intaji, yake samarwa a kai, to yanzu na manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Yake ciki. Na komai da
Kuma sai manzan Allah ya karɓa musu akan abin da wato suka neme shi da shi ɗin.
Shi dama rahmatan lil alamin.
Ahsantum, dama rahama ne shi manzan Allah ga kowa, Kamar yadda ka faɗa cewa lil alamin.
Ga kowa.
So kenan kaga wannan Fadak ɗin wata kyauta ce keɓantacciya da take da alaƙa kawai da shi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wato wannan wurin ko wannan ƙauye ɗin ko wannan yankin da aka wa manzan Allah, ba wai manzan Allah ya same sa ba ne ta hanyar wato an zo an shata layi tsakanin ɓangarori guda biyu, dawakai sun kai da komo, an yadda takubba, an kashe na kashewa, an wato ina son ce a taƙaice ba da yaƙi manzan Allah ya mallaki Fadak ba.
An yi yaƙi. Wannan Ba, na'am.
Ba da yaƙi manzan Allah ya zo ya ci, me ake cewa ba, ya mamaye Fadak. A'a, su Yahudawan ne suka yi sulhu da shi, suka bashi wannan milk ɗin, wannan mallaka, suka mallaka mashi wannan wani ɓangare na shi abin da ake ce mishi Fadak. Wanda kusan a wannan lokaci ɗin Fadak kusan wani ɓangare ne, wani yanki ne da kamar yafi Wato bayar da ababe masu yawa na abin da shafi kayan gona.
Na arziki.
Na arziki, ahsantum. Akwai wato rijiyoyi na ruwa a wannan lokacin, akwai dabinai wanda a wannan lokacin wato ba karamin sarwa ba ce, ba ƙaramin abin da ake ce mishi wato tattalin arziki ba ne ba ne, an gane ko? To kaga shi anan abin da ya mana ishara a kai kenan a taƙaice, shi mai wannan littafin na Mu'jamul Buldan. Saboda kenan yake cewa kaga kenan Fadak wani abu ne wanda yake mulkin manzala wanda ya same sa ba ta hanyar yaƙi ba. Tunda ya kawo khayl anan, wato khuyul, wato dawakai ba su kai da komo ba, wato ba a yi yaƙi ba ne, kaman kinaya ce, yana so ya ce wato wurin ba a ji jiki ba. Ba wai gani ba mace yanzu manzon Allah ya samu bayan ya kawar da Yahuda ko abin da ya kama da haka. Sulhu suka yi, suka bashi wannan rabe na shi ƙauyen mai suna Fadak. Sai zamanto shi kuma ya mallake sa, tun da kawo mulkin sa ne yanzu kenan, tun da mulkin sa ne iya abin da ya ga dama da abin da yake, yana yin duk abin da yake so da mulkin sa shi manzo din Muhammad ta'ala.
sallallahu
Ahsantum. To wannan kenan. To wala alai zamanto nan wurin yayi ishara, shi ma ban san ba, shi ma yayi wata magana mai kyau a nan wurin. Yake cewa Fadak wato manzan Allah ya ba yassa Zahara salamullahi alaiha kyautansa, amma sai ya ce wannan kadiya ce, wannan kissa ce wacce ta gudana a cikin tarihi. Shi ya kasa kawo wato me ake cewa bayanin
Bayanin yadda abin yake.
Inda ahsantu, bayan ya tarifi sai ya ce dai kyauta ya ba yarsa, amma wata kissa ce zaunanniya ta tarihi da ta gudana, bakin nan kawai sai ya shiru.
manzo ya ba Na'am, ma'ana bai faɗaɗa ba.
Bai faɗaɗa ba. A wani wajen ya kawo waɗansu maganganu, wala Allah ya zamanto ina samu dama in dawo a shi littafin in karanta masu su kallon mu, sai zamanto mun amfana da mu da su gabaki ɗaya. An gane ko? Inda ya kawo hadisi daban da bai dinga kawo hadisai wanda ya kawo kissa ga ta nan, inda yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Fadak, sai ya ba Zahara salamullahi alaiha, da ya ba Zahara sai zamanto sai na Abubakar ya zo yana neman kama abin da ake ce mishi wato halifa na farko kenan, yana neman cewa yanzu wannan Fadak din ba mulkin Sayyida Zahara bane ba, wato mallaka ce ta annabawa. Wala Allah mu kawo hadisi anan gaba, sai ke cewa su kuma annabawa ba a gadan su. Amma mu a wurinmu wannan hadisi ne wanda yake wato mai rauni, bai inganta ba, aslan ma ba zai yiwu ba a ce wato annabawa ba a gadan su. Ita da kanta Sayyida Zahara ta yi magana misali. Zan dawo akan littafi in na samu dama a cikin shi wannan zama da sai in ishara akwai maganganun da ke son ishara akai in lokaci ya bani.
Wannan amma bayan wafatin manzo Allah kenan shi wannan magana ta gudana tsakanin shi Abubakar da
A taba'an shahadar Zahara ai bayan wannan me ake cewa shahadar Zahara ai muna magana ne kan cewa ma ta yi, saboda ai kaman karatu ya daga ya gabata. Ina gabani kiɗa na zauna a wurin ba.
Haka ne, gaskiya.
Yawwa, kenan yaushe ta yi shahada duk wani abu ne wanda ya riga ya yi bayani kenan. Wato Sayyida Zahara ba ta jima ba sosai, wato me ake cewa kasantar ba na son shiga cikin maudu'in da yake ba nawa bane ba, an gane ko? Ta riga ta yi shahada ne a bayan manzo Allah, wajen a bayan manzo Allah bai shi tsakanin su kwana wata 6 ba. Ruwaya ta yi mubalaga shine ta yi wata 6. Amma muna da rawaya take cewa kwananta duka 75 ne zuwa 70 ma da 8. An gane ko? Kenan wannan abin dama muna yin bayani ne bayan wato wafatin shi manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. So kenan ba ina bukatan sai na shiga cewa ba yaya aka ta yi shahada da sauransu. Ina bayani ne kamar da shafi shi Fadak din, saboda kiyaye shi abin da muke magana akai. Yawwa. To a nan wurin wani ɗan ishara kan waɗansu abubuwa, waɗansu maganganu waɗanda suke sun ɗan gudana, kusan shi ma wannan ya ishara akai, amma shi mai wannan littafin shi ma na Balazari ne. Waɗansu kira suke cewa wato Belazari, waɗansu kuma su ce Bolazari, amma abin da ke rubuce shine mai ake cewa Balazari ne.
Balazari, na'am.
To yana da littafi mai suna Futuhul Buldan. An gane ko? Futuhul Buldan, shi wannan littafin shi ma na yan uwanmu ne ahlus sunna. Wato yayi ishara a cikin littafin wanda ya kawo maganganu, ya kawo kisas, ya kawo hiwar, tattaunawa da kuma abin da ya gudana a taƙaice tsakanin ta Sayyida Zahara da kuma shi halifa na farko, wato Abubakar kenan. Ga ruwayan da yake faɗa a nan wurin shi.
Inda yake cewa haddathana a shafi na 43 na littafi Mu'jamul Futuhul Buldan, ba cikin Mu'jamul Buldan ba, Futuhul Buldan. Mu'assasar Risala Beirut ita ce ta buga littafi din. A cikin shi wannan littafin da yake cewa haddathana Ahmad Ibnu Ibrahim, yake cewa Ad-Dawraqi, an Safwan Ibnu Isa Az-Zuhri, an Usama, yake cewa an ibn madha Shihab, an Urwa bimislihi, yake cewa haddathani Ibrahim ibn Muhammad an Ar'ara bil'ain, Ar'ara, An Abdurrazzaq, an Ma'mar, an Kalabi aw al-Kalbi, yake cewa inna Bani Umayya, Bani Umayya, yake cewa istaffu, sun wato istaffu maza Fadaka, sun mamaye.
Ar'ara.
Me ake ce mishi? Fadak.
Fadak, na'am.
In ji wannan shi mai ruwaya din. Yake cewa wa gayyaru sunnata Rasulullah. Wato sun mamaye Fadak, sun wawashe gona ta Fadak wacce manzan Allah take a matsayin mulkinsa shi akan kansa akai.
Na'am na'am.
An gane aiko? Mallakan manzan Allah akan cewa mulkinsa ne, shi'atan da sunna babu saɓani, balma sun yi ittifaki akan cewa Fadak mulkin manzan Allah ne kawai da yake bance sa, kuma sun yi ittifaki akan cewa da sulhu ya mallaki al'amari din. Shi wannan yanki din ba da ƙarfin takobi ba. Ahsantum. Shi'a da sunna ba mu da saɓani, saboda wannan littattafan sunna ne nake karantawa. Abinda suka faɗa mu ma haka muka imani akan cewa Fadak manzo Allah ya mallaki sa ta hanyar sulhu. An gane ai. Kaji me yake cewa? Bani Umayya suka yi? Sun mamaye, sun wawashe. Me ake ce mishi? Fadak. Da duk tarkacen da ke ciki na arziki na wannan Fadak din sun mamaye, sun hana. Bal ma bai tsaya nan ba, akwai ta magana mai muhimmanci, me yake cewa? Wa gayyaru sunnata Rasulullah.
Subhanallah.
Sun caccanja sunnan manzan Allah. Daga cikin ababen da suka canza na sunnan manzan Allah har da cewa misali abin da manzan Allah ya mallaka ya ba Yassa, to me ake cewa?
Issa.
Wato bata cancanta da shi ba a mahangansu kenan. Bal ma suna ganin cewa wannan gado ne na Annabawa, wanda kuma su annabawa ba a gadan su.
Na annabawa.
Daga cikin mamaya ko kuma canja sunna din shine wato kirkiran shi wannan hadisi din.
Subhanallah.
Nahnu ma'ashirul anbiya la madha la nuris, wato la nuwaris, ba mu da muke taron annabawa ba a gadan mu.
Ba a gadan mu, eh.
Bai tsaya nan ba.
Karam kalaman TV ne rage mu je fa.
Labas. Ai lokacin ku ne dama. Yake cewa wa gayyaru sunnata Rasulillah. Yake cewa fiha, a cikin mi? A cikin wannan Fadak. Ahsantum, fiha. Yake cewa falamma waliya Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da Umar dan Abdul Aziz ya kai ga halifanci, shine ya dawo mi da wannan Fadak din ya ba su 'ya'yan Sayyida Zahara. Raddaha ila ma kanat alaihi.
Na'am, shi Umar Abdulaziz.
Eh, shine ya dawo da ya kwakwato sa. Akwai marhalan shi Fadak ɗin zamanin Umar bin Khattabi me aka yi da shi, zamanin halifa na uku me aka yi da shi, zamanin al-Imamu Ali alayhi salam me aka yi da shi. Bahsi ne mai yawan gaske mufassalan wanda yake ya cancanta a yi mishi wato halka kamar hadda aƙalla 20.
Na'am, wato zama 20.
Eh, na shi wannan Fadak ɗin. Akwai bayanai sosai. Menene bambancin sa da nihla? Menene bambancin sa da gado? Wal alami ishara kan tsakanin shin shine gado din na manzan Allah ko wannan wani abu ne kharijin gado, wajen gado? Shin shine abin da ake ce mishi ganima ta Khaibar wacce ya kamata a ba sai da Zahra, ko ganima daban, shi daban, gado daban? Kaga anan abubuwa guda uku ne.
Haka ne.
Fadak daban, ganima ta Khaibar daban, Sannan kuma mi nihila na shine kyauta.
Nihila daban. Na'am, shine kyauta.
Sannan kuma abin da ake ce mishi wato wannan gado din daban. Shi gado akan gadi mutum ne a cikin abin da ya bari ko? To amma shi Fadak ai ba gado bane ba. Shi tun manzo Allah yana raye ya ba 'yarsa wannan kyauta din.
Haka yayi
An gane? To da yake kasantuwar lokaci kuka nuna mun cewa lokaci yayi, in na dawo zan dora daga inda muka tsaya
Insha Allah muna fatan insha Allah mun dawo za mu samu amsoshin waɗannan Insha Allah, masu kallon mu, za mu je hutu na rabin lokaci kenan, ko kuma takaitaccen hutu.
La ba'as insha Allah.
Idan mun dawo za mu koma ga malam domin jin wato waɗannan basoshin da ya yi magana a kansu. Insha Allah ku kasance tare da mu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله نور السماوات والنور على نور.
يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. الله بكل شيء عليم.
Na masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan gajeren hutu da muka je mun sha ruwa, kuma yanzu za mu koma ga malam domin komawa cikin shirin kai tsaye. Akaramakallahu, kuna mana bayani abubuwan da suka faru a cikin Fadak kenan.
Na'am.
Insha Allah za mu so mu ji ci gaban abubuwan.
Abin da muke cewa shine Fadak kyauta ce wacce Manzo Muhammad ɗan Abdullah ya ba yarsa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tun tana raye.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda kenan tun da kyauta ce ya bata, ko da bayan ya yi wafati, ba zai yiwu ba yanzu in ana so a raba gado sai a ce bari a dawo da Fadak a hada a cikin gado Sai a raba.
Na'am. wannan kyauta ɗin a raba. Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ko?
Na'am.
Saboda shi tun yana raye ya riga ya ba.
Ana raye an riga an yi kyauta.
Ahsantum. Kenan yanzu kharij ne daga cikin mawdu'in cewa yanzu ita tana daga cikin kayan gado. Kenan yanzu haƙƙinta ne ko ba haƙƙinta ba?
Haƙƙinta ne.
Ahsantum.
Na'am.
Wannan na farko kenan. Abu na biyu, akwai ganima da aka samu a Khaibar ɗin misali.
Haka ne. Na'am.
Kaga nan ma tana da mi?
Na'am.
Tana da mi?
Tana da gado a ciki.
Kaso.
Na'am.
An gane, saboda ai khumusi haƙƙin Bani Hashim ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Ko? Kenan khumusin wannan ganima ɗin ta Khaibar nan tana da gado, ita ma ba a bata ba.
Na'am. Na'am.
Abu na uku shine wanda muke da shi akan kansa gado ɗin.
Na'am. Akaramakallahu, kamar masu kallon za su zo su ji cewar misali, da farko kun yi bayani akan cewar ita wannan Fadak ɗin ba yaƙi aka yi ba, manzo Allah ya ƙwace ta da ƙarfi.
Na'am.
To kuma wannan bayanin da kuka yanzu, kamar masu kallon za su iya jin cewar to tunda kun ce akwai gado ma a ciki wanda ita ma tana da gado.
Jayyid. Saboda ai an yi yaƙi ai a me ake cewa a Khaibar.
Na'am.
Ba wannan zuwan ba, ba a lokacin da shi sai ba a lokacin da aka ba Sayyida Zahra shi me ake cewa ba Fadak ɗin.
Na'am. Na'am.
Ko?
Na'am.
Ai an san yanzu muka ce Khaibar, kowa riga ya san abin da ya auka a na yaƙi na Khaibar.
Haka ne, haka ne.
An gane ko? Da yake ai wuri ne mai yawan gaske.
Haka ne.
An gane ko? Daga cikin Khaibar ɗin ai akwai yanki na mi? Na Fadak ɗin.
Na Fadak, na'am.
An gane ko? Kamar yanzu
Akwai lokacin da aka tura wasu sahabbai suka je suka dawo, aka ƙara turo na.
Ahsantum.
Na'am, wannan maudu'i ne na daban.
Wannan ba shi nake so yawa, mai zaman kansa ne. Shi sa ba shi nake so in yi bayani ba.
Na'am, na'am. Na'am, akaramakallahu.
Almuhimmi na so in ce wani haƙƙi, waɗansu huquq ne guda uku da lazim ne a ba ita Sayyida Zahra haƙƙinta.
Na'am. Na'am.
Duk da yake cewa waɗannan biyu ɗin wala Allah ya zamanto a wani zama an yi bayani a kansu.
Haka ne.
Amma dai hadda akalla shi Fadak da gado ɗin Me ake cewa haƙƙinta ne.
Haka ne, haka ne.
An gane ko?
Na'am.
Sannan kuma ba za a cakuɗa al'amari ba akai.
Haka ne, akramakallah.
A ce duk ɗaya ne.
Na'am.
A shi Fadak milkin Zahara ne.
Kowanne da matsayinsa.
Ahsantum. Kamar yanzu mutum ne da wato 'ya'yansa tun yana raye, saboda jin daɗin wato kyautata wa su 'ya'yan ko wani daga cikinsu, sai kaga ya ɗauki wani babban al'amari ya ba ɗansa ko 'yarsa tun yana raye.
Haka ne.
An gane ko? Don su saura masu sani.
Haka ne, gaskiya.
Na'am, akwai ishkal zai zo a nan gaba da Allah su masu ishkal ce to ai akwai lokacin nan sukan kawo waya al-Imam Ali da wato me ake ce mishi Al-Abbas sun zo suna neman a ba su wato gadon su.
Na'am.
To ba na son shiga cikin babi na bahasi na gado, amma tabaqat in an zo wajen wato raba gado, in akwai ɗa, akwai wanda ke gaba da ɗa? Babu.
Babu malam.
Ahsantum. Kenan ma in ma shi ma gadon ne har ya kuma zai mallaka, har yanzu zai koma ga sai da ita Zahara din ne.
Ita din daidai zai koma mata.
Yawwa, kenan waɗancan masu kawo iskalin cewa Imam Ali ya zo da shi da wato me ake cewa Al-Abbas zo su cewa wai a ba su gadon su ko abin da kama da haka, wannan wato wani iskalin da suke so a samar da shi dan ya zamanto wato sun kore wani yanayi ko sun kore wata magana, amma ba shi ba ne bahasi na akai.
Na'am, akramakallah.
Bari in ci gaba da inda su malamai suka zanki bayani akai, ta inda lokaci ba zai bani ba sosai, zaman to na yi sauri na faɗa abin da nake so in faɗa a cikin littattafan su yan uwanmu a Ahlus Sunna, a inda na dakata ga wurin nan, wala Allah in ci gaba da karanta shi wannan hadisi din.
Na'am, akramakallah.
A shafi na 45 inda yake cewa walamma kanat sana, lokacin da wato shekara ta 200 da wato goma na hijiran manzan Allah, an gane, daga Makka zuwa Madina. A wannan lokacin kada a manta cewa baya na ce Umar Abdulaziz ya ba da umarni da a mayar da shi, a mayar da Fadak din da Bani Umayya suka karɓa suka dinga wato yanda suka rama da shi zuwa 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
a mayar da gadon wajen, Fadak din wajenta
To lokacin da aka zo wannan shekara din, ina so in tabbatar wa masu kallon mu cewa ashe masu inkarin cewa wato ba Sayyida Zahra ba ta mallaki wannan ba, ko kuma ba ta gado, ko kuma abin da ya kamata haka, to anan akwai wani ɗaya daga cikin halifofi na Bani Umayya wanda ya yi israri, ya fito a fili ya ce wannan Fadak ɗin kyauta ce manzo Allah ba isa Zahra.
Haka ne. Gaskiya.
Daga cikin su yan uwan ahli suna me ake cewa halifofinsu Wani yayi wannan me ake cewa ya faɗi wannan saraha ɗin, ya faɗi wannan bayani din a ƙarara.
su suka faɗi wannan magana.
A cikin shi wannan littafin mai suna na Futuhul Buldan, yake cewa shafi na 45 ga abin da yake cewa a shekara ta 210 daidai na hijiran manzon Allah, amara Amirul Mu'minin.
Da goma, na'am.
Waye Amirul Mu'minin?
Umar bin Abdulaziz.
La, Al-Ma'mun.
Oh, Al-Ma'mun ne a lokacin.
Abdullahi ibn Harun ar-Rashid.
Na'am, na'am.
Al-Ma'mun. Ka san halifa daga cikin halifofi bayan irin bayan su Umar ibn Abdulaziz.
Na'am, bayan Umar ibn Abdulaziz ya wuce.
Ka san Halifofi na Bani Umayya suna da yawa. Kazalika Bani al-Abbas suna da yawa. Daga wannan sai wannan, dama kamar su mai daban kaman gado. Daga dan wannan sai wanda zai bi baya kawai, sawa'un mai ilimi ne ko ba mai ilimi ne, ya cancanta ko bai cancanta ko, sai zama to shine halifa al'ummar musulmi. Manzon Allah ya ce zama to halifa, bai ce ba, almuhimmi da yanzu halifa ne na al'ummar musulmi. To shi Ma'amun shine Amirul Mu'minin. In ji mai littafin. Yake cewa Amirul Muminin a shekara ta 210, wane ne wannan Amirul Muminin din? Ma'amun. Wato wani Ma'amun? Abdullahi kenan sunan shi, ibn Harun Rashid. Yake cewa ya ba da umarni bi maza bi dafi'iha ila wildi Fatima.
Allah sarki, na'am.
Yake cewa ya ba da umarni da a mayar da wannan Fadak ɗin ga 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wa kataba bizalika madha ila Qusami ibn Ja'far amilihi alal Madina. Sai ya aika wannan wasiƙa ɗin zuwa wanda yake gwamnansa, wanda shine ya naɗa sa gwamna a wannan lokaci ɗin, mai suna Qusam.
Qusam, na'am.
An gane ko? Wato Qusam bisa.
Na'am, bitha.
Yake cewa waye Qusam ɗin nan? Qusam ibn Ja'far shi amil ne, ma'aikaci ne, gwamna ne, wakili ne na shi Ma'amun.
Wannan Ma'amun ɗin, na'am.
Wakili ne na Abdullahi ibn Abdul ibn Harun Rashid. Ya aika masa a Madina, tunda shine gwamnansa a Madina, cewa wannan Fadak ɗin da kakanninsa suka dinga karɓa suna tatsan tattalin arzikin wannan gona ɗin, suna sayarwa, suna abin da suka dama da shi, tun daga halifa na shi farko zuwa halifa na uku har zuwa zamanin su.
gona ɗin, na'am.
To yanzu ya bada umarni da aimi da a mayar da shi zuwa 'ya'yan Fatima.
Amma ya mayar da shi wajen 'ya'yan Fatima ɗin, na'am.
Ya kaji maganar sa abin da faɗi. Sai yake cewa wa qad kana, in jiwa In ji Ma'amun, wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a'ata Fatimata.
Allah sarki, na'am.
A'ata Fatimata maza binta Rasulullah maza Fadaka.
Fadaka, na'am.
Da kan shi faɗi. Ma'amun Abdullahi Ahsantum, shi ya faɗi wannan cewa ni me yasa na umarce ku da ku ba 'ya'yan Fatima wannan haƙƙin na?
Da kansa shi wannan sarkin ya faɗa.
Saboda me ake cewa? Saboda wato kyauta ce manzan Allah ya ba 'yarsa. Wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a'ata Fatima binti madha Rasulullah Fadaka wa tasaddaqa biha alaiha. Wa kana dhalika madha amran zahiran ma'ruf, la khilaf, la ikhtilaf.
Allah sarki, na'am.
La ikhtilaf madha fihi baina ali Rasulullah. Wannan al'amari ne wanda yake sananne a duk waɗanda suke wato me ake cewa sun san wannan al'amari din, wato wani abu ne wanda ke ya faru.
Buɗe yake abin.
Buɗe yake, bai bukatan cewa wato wani abu da za a yi munamuna. An gane ko?
A yi ɓoye-ɓoye.
A yi ɓoye-ɓoye ko abin da ya kama da haka. A'a, wannan saraha ce, gaskiya ce. Fadak wato kyauta ce manzan Allah ya ba yarsa, balma me yake cewa ya mallaka mata ita.
Mallaka mata ita, yace ya baki kyauta.
Ya ce me yake cewa? Ya ce kana zalika amran zahiran. Na wani abu ne wanda yake bai buƙata yanzu kaman rana ta fito ka ce ai kai baka ganin rana, alhali ga ta nan kuma da idan ka biyu. Amran ne zahiran la ikhtilaf, ba wani saɓani tsakanin su waɗanda suke wato suna da alaka da masani akan wannan al'amari din. Amma sai yake cewa mi? Sai yake cewa wannan babu saɓani a cikin su waɗanda suke ali ɗin Rasulullah cewa wannan kyautan kawai ta Sayyida Zahara ce, tunda yanzu ba ta a duniya, kenan zai koma gawa?
Zai koma ga 'ya'yanta kenan, na'am. Tunda 'ya'yanta suna raye.
Ahsantum. Daga nan me yake cewa? Sai yake cewa ga wata magana, ban san ba wala alai zamanto na faɗe ta akai. Yake cewa da yawa daga cikin mutane bayan wafatin manzan Allah, kowa ya zo yana da'awan cewa shi yana da haƙƙi kaza, shi yana da bashi kaza, shi yana bin kowa iyaz billah manzan Allah kaza, ko kuma manzan Allah ya mishi kaza.
Sallallahu.
Duk an karɓi da'awansu. Amma me yasa ba za a karɓi da'awan ita Zahara ba idan har ta zo bayan wafatin manzan Allah ta ce wannan haƙƙinta ne?
Gaskiya ne.
An gazgata mutanen da suke ba su kai Sayyida Zahara daraja ba da kima da mutunci da ɗaukaka da sharafa, duk ba su kai ta ba.
Gaskiya ne.
An gazgata bayanansu akan cewa an ba su kaza ko kuma suna bin manzan Allah kaza, An ba su, ko kuma manzan Allah ya ba su kaza, an gazgata su.
Suna bin manzo kaza, an ba su.
To me yasa ita essa ta ce kuma an ba ta abu kaza misali, amma kuma a ki gazgatawa?
ita esa
Yake cewa kenan al'aula wanda ya fi ma cancanta da a gazganta akan idan ya bayan ita ce.
Ita ce. Ita ce.
An gane ko? Ba na so in shiga cikin ba'asin cewa ita ma'asumiya ce ta'ira, wato ba ta, duk ba shi ba ne so in shiga akai. Nahnu wa Fadak.
Gaskiya ne.
Ina so in yi bayani akan cewa Fadak milki ne na manzan Allah khassa, kuma ya ba yarsa, kuma littattafan yan uwan mu ahli sunna su suka faɗi wannan.
Su suka faɗe shi, na'am.
Ga abin da yake cewa, me yake cewa? Kana yunada fi kulli mawsum ba'da an qabada Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam an yadhkura kulla man kanat lahu madha lahu sadaqa aw hiba aw ida dhalika fayuqbal qawluhu wa yunfiz idatuhu. Yake cewa inna Fatima radiyallahu anha, kamar yadda shi rubuta, la aula bi an yusaddaq qawl bi madha bi an yusaddaq qawluha fi ma ja'ala Rasulullah madha laha.
Gaskiya ne.
Bayan da na yanzu mutane bayan manzan Allah, bayan Allah ta'ala ɗauki ran manzan Allah, sun zo kowa yana cewa ni ina da kaza, ni ma ina da kaza a wajen manzan Allah, wannan ya ce ma ni an ma alƙawari kaza, duk an gazgata zancen su. Amma yanzu Sayyida Zahara ta zo ta ce ita ga haƙƙinta wanda manzan Allah ya ba tun yana raye, amma an ci gazgata ta.
Gaskiya ne.
Kenan wanda ya fi cancanta da gaskiya ita ce.
Ita ce, gaskiya ne.
Akwai wani wurin da mata zo suka zan ƙin mushajara, wato ja'in ja tsakaninta da shi halifa na farko, Abubakar kenan. Ya ce mata ki zo da shaidu, ta ce la ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Ni da Allah ke me ake cewa yake fushi da fushi na, Ni da nake tsokar manzan Allah, tana buƙatar sun zo da shaida.
Fushi na, na'am. Gaskiya ne.
Amma duk da haka nan ta ce ina da shaida.
Allah sarki.
Shine wane ne? Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Imam Ali alayhi salam.
Imam Ali. Wannan sunan nake cewa Amirul Mu'minin, shi kadai fa ake cewa Amirul Mu'minin.
Gaskiya ne.
Duk wani wanda kashi ana cewa Amirul Mu'minin, to An ahsantum, to
Kwafar sunan aka yi. An kwafi sunan nasa ne an saka wa
Wannan wal zai fi zama mantawa, kamar abin da kuka faɗa ne ya fi dacewa. Wato an ɗauko ne na Alin ne aka ɗauko aka saka masa, amma asalin Amirul Mu'minin na Ali na Abi Talib ne.
Allahu akbar.
Shi kaɗai ke da wannan, wato me ake cewa, lakabi din. Duk wanda kashe koma bayansa ne yake. To shi ya zo ya mata shaida cewa ni na shaida manzan Allah ya ba yarsa Zahra, wato abin da ake ce mishi Fadak, yana raye. Halifa na farko Abubakar ke cewa shi shaida na buƙatar namiji guda biyu ne. Namiji guda biyu, namijin nan guda biyu, ko a zo da namiji guda ɗaya da mace kwara nawa? Biyu.
Kwara biyu.
Tunda mace biyu kamar matsayin namiji guda take a wajen shaida.
Haka ne.
To yanzu an zo da Amirul Muminin, ina sauran kuma me ake cewa? Na sauran zai shaida akai? Take ce mishi, to bari in ka Umma Aiman.
Gaskiya ne, ita matar manzo kenan.
A'a.
Umma Aiman.
Umma Aiman, an gane ko? Ba matan manzo Allah ba. Me ake cewa, al-Imam me ake cewa, Ummu Hani.
Ummu Hani.
Akwai Ummu Hani kake so kai bayani ba? Ummu Hani kake so ba?
Na'am.
Ummu Aiman kake so in kawo.
Haka ne.
Ita ma ta zo ta ce da ba matan manzo Allah bace ba. An gane ko? Ta zo ta yi shaidan wa? Ta zo ta yi shaida, ta yi masa da Zahara me ake cewa, shaida. Menene sai da me ake cewa, halifa na farko ke sai faɗa akai? Sai ce ai shi duk wannan, wato ya ji din haka ne, ya ji din manzan Allah ya ba yassa kyauta, amma da shi ba zai bayar da wannan gonan ba.
Shi bai yadda da hujjar ba.
Shi abin da ya ɗauke ta cewa ma wannan gonan da ibaransa, in ban manta ba, a cikin littafin nasa ga abin da ya kawo, yake cewa a kasan Ummu Aiman, wato ita ce wacce manzan Allah, ita ce wadda al-Imam Ali alayhi salam mai ake cewa ya aura bayan Sayyida Zahara ta yi wafati. Na shi kana tambaye cewa mata manzan Allah ce ba mata manzan Allah bace ba.
Ita ce mahaifiyar Abbas.
An gane ko? Yawwa. A'a, ba mahaifi Abbas, wani Abbas? Abbas ai ba Wacce Ummu Banini kenan.
Abul Fadl. Oh, Ummu Banini.
Ummu Banini.
Ahsantum, na'am.
An gane ko? Ina hadisin ne yake so na ga hadisin ana yau, gashi nan wani abin da Abubakar yake cewa. Yake cewa inna ma hiya tu'matun. Tu'uma tana iya ɗaukar ma'ana da yawa. Tu'uma tana iya ba da ma'anan bi ta, ahsantum. Tu'matun tana iya ba da ma'anan arziki, tana iya ba da ma'anan haraji, tana iya ba da ma'anan wato abin da ake ce mishi wato tarkacen kaman sarwa. Shine da arzikin.
Arzikin da kenan.
To, sai yake cewa wannan abin tu'uma ne wai Allah ta'ala ya bani ni, kuma idan na yi wafati zan bawa wanda yake bayana a matsayin shi na halifa. Me wannan tu'uma ɗin? Wato Fadak ɗin Haraji ne wanda ni Allah ya bani, in ji shi halifa na farko, wanda yake ce mata Sayyida Zahara kenan, bayan ta kawo shaidu, yake ce mata in kuma ni na yi wafati, to akwai kuma wanda zai zo a bayan a matsayin wakilinsa kenan, shine halifa na biyu.
Fadak ɗin kenan.
Shi ma in ya zo ba zai danka Fadak ɗin ba a hannun Sayyida Zahara, tunda menene? Haraji ne.
Subhanallah.
Haraji kuma na wane ne? Milikin al'ummar musulmi ne. Amma yanzu gashi mun karanta a wajen Ma'amun ya ce mi kyauta ce wato manzan Allah ya ba yarsa, ya kuma mallaka mata ita wannan kyauta din.
da aka manzo ya ba wa 'yarsa.
Ya ce wannan abu ne, wani abu ne da ke wadih, ba wani saɓani a tsakanin wanda suke wato suna da masaniya akan shi wannan al'amari din.
Haka ne.
A waishe yau magana shi wannan Ma'amun ɗin? A shekara ta 210 na hijira. A yaushe halifa na farko ya magana Sayyida Zahara? Bayan wafatin manzan Allah.
Manzan Allah Sallallahu alaihi
Kenan kaga ya tabbata akan cewa in gaskiyan al'amari ne, shi halifa na farko da halifa na biyu sun fi cancanta da su san abin da shi Ma'amun ya faɗa akai.
Gaskiya ne.
Tunda shi Ma'amun kaga an samu shekara nawa?
Gaskiya ne, wajen 200 da wani abu.
Ahsantum. Su kuma wancan duka kwana nawa da wafatin manzan Allah bai faru?
Gaskiya ne, ba daɗewa sosai.
Amma kuma sai halifa na farko ke cewa mu taron annabawa ba ma Ba a gadan mu.
Ɗan kwanaki ne. Ba a gadan.
Yace manzan Allah ya ce. An gane ko? Shi sana karanta wancan hadisi wanda yake cewa wato kaif wanda yake cewa Bani Umayya sun mamaye Fadak, sannan kuma sun canza sunnan manzo Allah.
Na'am, sun wawashe.
Daga cikin canza sunnan manzo Allah shine har da wato kawo irin waɗannan hadisan na cewa mu taron annaba ba a Ahsantum.
Sallallahu alaihi Ba a gadan mu.
Duk a cikin littafi wane? A cikin littafi mai suna Futuhul Buldan da shi wannan Albilazari ɗin akai yayi bayani akai. Yake cewa كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا أعطى فاطمة بنت رسول ماذا يعني أعطى فاطمة بنت رسول الله فدك وتصدق بها عليها، وكان ذلك أمرا ظاهرا معروفا لا اختلاف فيه بين آل رسول الله. Wannan na rage na yi bayani akai, an gane ko? To a nan wurin yake cewa وقد كتب kamar yadda shi ke rubutawa Amirul Mu'minin, wato Amirul Mu'minin shine dai Ma'amun din, tunda shi mai littafin shi ma mai ake cewa mabiyin mazhaba ne na sunna.
Na'am.
Ma'amun ya rubuta wato zuwa mutumin da ake ce mishi Al-Mubarak At-Tabari, maula Amirul Mu'minin, wato bawansa kenan. Yana umartan shi da cewa bi raddi Fadak, da ya mai da Fadak zuwa wa ala warasati madha warasati Fatima bint Rasulullah. Ya kamata a mai da Fadak ga waɗanda suke gadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yar manzan Allah, bi hududiha. Wato duk inda aka san cewa wannan Fadak ne, wato duk inda san cewa wannan yankin gona ɗin ko wannan ƙauyen yankin sa ana iya ce mishi nan Fadak ne, to duk inda aka san cewa Fadak ne a ɗauke shi a ba su waɗanda suke gadon Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Yake cewa wa jami'i huquqiha almansubatu madha ilaiha, duk waɗansu haƙoƙi da ake danganta su da cewa na Sayyida Zahra ne, to a mayar mata da me ake cewa, a mayar da wannan haƙƙin zuwa ga su 'ya'yan nata. Na'am, wala Allah wani ya zo ce to kenan ma Ma'amun ya yi abin kirki, sai ce a'a, mutum a ɗabi'an sada ma yakan yi aiki wanda yake salbi, yakan yi aiki wanda yake mai kyau, wanda yakan yi aiki wanda yake kuma mara kyau. An gane ko? Ba yana nufin cewa shi mutumin kirki ne saboda ya cutar da Ahlul Bait alaihi salam a zamanin sa. An gane ai. Wannan maganan da ya faɗa ya san da cewa gaskiya ne. Ya san da cewa wato haƙƙin Sayyida Zahra ne. Kamar akwai wani lokacin da zai sa maƙiyi Allah ta'ala ya matsa bakinsa. Maƙiyi ne, amma sai kaga ya fito dole ya faɗi ta magana ba yanda za yi. An gane ko? Ba yana nufin cewa bana wurin kamar Ma'amun wala Allah wani ya iskali cewa kenan Ma'amun ya yi abin kirki, kenan Ma'amun kuma kaga ta wannan nahiya din zai zama ya samu tsira kenan. Sai mu ce a'a, Ma'amun ya cutar da Ahlul Bait, ba shi ke nufi ba. Mara so mu ce wato a nan wurin dole ta sashe faɗi wannan bayani din saboda sun san cewa haƙƙin Sayyida Zahra ne. An gane ko? Su kuma rubuta suka ɗauko suka rubuta suka dawwana. Mu kuma da muka zo a wannan zamani din sai muka ga me ake cewa abin da ke cikin tarihi, sai muka buɗe muka karanta musu masu kallon mu akai. An gane ai ko? A nan wurin akwai inda wallahi faɗi hadisin ban san ba, na riga na faɗe shi a Hausa, inda shi Abubakar, wato halifa na farko kenan, yake cewa da ta kawo shaidu ita Sayyida Zahara. Na riga na yi bayani ina ga, sai dai matanin ne ban karanta ba. Ga inda ita Sayyida Zahara take cewa misali, inna Fatimata radiyallahu, shi rubuta radiyallahu anha yake rubutawa, yake cewa qalat li Abi Bakar Siddiq.
To akramakallah, kafin ku shiga, Suna mana ishara, ana mana ishara da batun za mu ƙara tafiya hutu.
Na'am. To kana nufin lokaci yayi?
Na'am.
To la ba su insha Allah.
Bayanai da yawa akramakallah.
To la ba su insha Allah. Almuhimmu mun karanta shi, mun tarjama hadisin. Illa ya kawai matanin hadisin ne ban karanta ba akai. Cewa ya ce sai ta kawo shaidu. An gane ko? Sai an kawo shaidu, yazo ta zo da Amirul Mu'minin, ta zo da Umma Ayman. Amma duk da haka nan sai zamanto shi halifa na farko bai ba ta haƙƙin ta ma, balma abin da ke faruwa ba daɗi, balma ta nuna wato fushi sosai. Ta yi fushi, ta yi fushi wanda ta sa ta yi wasu maganganu wanda suke kuma abin dubawa ne. Cewa ta yi mamishin ta misali wasiyar cewa kada ta bari, kada ya bari su yi mata sallah, halifa na farko da halifa na biyu da halifa na uku su yi mata sallah, kuma ya bizne ta a cikin wato wuri wanda yake na sirri wanda kowa ba zai sanin ina da kabarin ta baki har zuwa wato ilal abad. Gashi yanzu har kwanan mu aiwa musayin da kabarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan yake nuna cewa akwai wani abin da yake wato ya fasata ita yar manzan Allah din sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. So kenan masu kallo su za su yi makan su hukunci cewa daga abin da ya gudana a taƙaice kenan a cikin shi abin da shafi wato Fadak kenan. Duk da ke ba mu zo muka yi bayani kan cewa wato shi ne gadon, na riga na bayani a dunkule cewa ba shi ba ne gado din, wannan kyauta ce ba ta da alaka da shi kuma gadon na manzan Allah.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya Allah gafarta malam. Da fatan masu kallon mu an riga an amfana da abin da malami ya mana bayanai. Insha Allah azim za mu koma hutu na rabin lokaci kenan. Idan mun dawo kuma masu kallon mu za mu buɗe layukan wayan mu ba ku filin domin ku ba da gudunmawa kuma a cikin shirin. Ku kasance tare da mu.